Dukan yabo da godiya masu ƙara tabbatuwa ne ga Allah Ta'ala, wanda yake mai karamci, mai kyauta ga wanda ya roƙa da wanda bai roƙa ba. Falalan Allah yalwatacciya ce, kyautatawansa ba ta da iyaka, wanda yake iya leƙa abin da ke ɓoye da kuma abin da ke cikin zukatan bayi. Ya san abin da ido ke ha'inta na satan kallo, sa'annan kuma shi Allah Ta'ala zuciya ba ta iya ɓoye masa abin da ke cikinta. Sani cewa dukkan yabo da godiya da ɗaukaka sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Muna gode masa, muna yaba masa, kuma muna shaidawa babu abun bautawa da gaskiya bisa cancanta sai shi kaɗansa tilo, ba da abokin tarayya a sama ko a ƙasa. Muna gode wa Allah Ta'ala wanda ya sanya zuciya ƙubutacciya wadda babu ƙulli a cikinta tana ɗaya daga cikin mafi girman ibada da ake kusantan Allah da shi. Ko muna shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shugabanmu ne, kuma annabi ne wanda Allah ya turo shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa ne na Allah kuma wanzo ne na Allah.